Aikata laifin kisan kai da gangan sannan kuma a danganta shi da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ya sa mun tattaro wasu rahotanni da ya kamata mutane su sani, sannan kuma gwamnatoci su ɗauki mataki a kansa domin daƙile faruwar irin haka nan gaba. A cikin satin nan da wani al'amari ya faru a jihar Kano, yadda wata matashiya mai suna Hafsat Sirajo ta kashe wani matashin saurayi mai suna Nafi Hafizu da wuƙa, sannan kuma aka danganta hakan da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
Yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne bayan ya ƙwace wukan a hannuna. Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaɓa mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sako na fita a gidan, na tafi famasi aka min dressing.
A bidiyon mu na baya mun kawo cikakken rahoton yadda aka kama matashiyar mai shekara 24 bisa laifin kisan wannan matashin mai suna Nafi Hafizu a jihar Kano. A yanzu dai a ci gaba da rahoton, an gurfanar da Hafsat Tusu a kotu bisa zargin kashe Nafi a Kano. Hukumomi sun gurfanar da matashiyar nan kuma matar aure mai suna Hafsat Sirajo, wanda ake wa lakabi da Cucu, a gaban kotu bisa zargin kashe matashi mai suna Nafi Hafiz da kuma yunƙurin kashe kanta. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce an gurfanar da Hafsat Sirajo ne tare da ƙarin mutum biyu a gaban babbar kotun majistare da ke unguwar 'Yan Kaba a cikin ƙwaryar birnin. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya ce waɗanda ake zargi sun amsa dukkan laifukan da ake zargin su da aikatawa. Ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, Barista Rabi'u Sidi, ya ce takardu kotu sun nuna cewa an tuhumi mijin Hafsat ne da wani malami da kuma ƙarin wani mutum da haɗa baki wajen ɓoye babban laifi da kuma bayar da bayanan ƙarya. Sai dai kuma Barista Sidi ya ce da aka karanta mata tuhume-tuhume guda biyu a gaban kotu, Hafsat Siraja ta amsa laifi kan tuhuma ta farko, wato kashe Nafi'u, amma ta musanta tuhuma ta biyu. Shi ma wani barista IS Abdullahi, lauyan malamin da 'yan sanda suka kama bisa zargin yi wa mamacin wanka, ya ce wanda yake karewa ya musanta tuhume-tuhumen da ake yi masa. Ya ce sun nemi kotun ne da ta ba da belin waɗanda ake kara, amma masu gabatar da kara sun nemi kotun da ta ba su dama su yi nazarin wannan buƙata kafin bayar da matsayinsu. Daga nan kotun ta ɗage zamanta zuwa ranar 8 ga watan Janairu don yanke hukunci akan buƙatar ba da belin. Sanarwar da SP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun 'yan sandar Kano, ya fitar na cewa a ranar Alhamis ne jami'an suka kama waɗanda ake zargi Hafsat Sirajo 'yar shekara 24 a unguwa uku bisa zargin kashe Nafi Hafiz ɗan shekara 38 a gidanta na aure. Haka zalika binciken 'yan sanda ya kai su ga kama mijin matashiyar Ɗayyabu Abdullahi mai shekara 38, sai kuma Malam Adamu mai shekara 65, wanda rahotanni suka bayyana cewa mai gadin gidan ne. A bibiyar lamarin da muka yi da matashiyar, ta bayyana cewa tana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, shi yasa ta aikata wannan kisan kai. Aikata laifin kisan kai sannan a danganta shi da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa yana faruwa ne sosai da sosai. Domin ku a shekarar bara ta 2022 aka samu wani mummuna al'amari shi ma a jihar Kano da yadda aka samu wani ɗan China da kisan wata matashiya mai sunan Ummita, wanda daga ƙarshe aka danganta lamarin da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ɗan China yake fama da ita. Sai don rahoto ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce za ta tabbatar da ganin shari'a ta yi aiki akan batun kashe Ummul Kulsum Sani Buhari, matashiyar da ake zargi ɗan China da aikatawa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani jawabi ne a fadar gwamnatin jihar, ya ce zub da jini ne, da haka dole mu ganin shari'a ta shigo ciki, kuma dole sai doka ta yi aikinta. Ya ce tuni suka kama mutumin da ake zargi Mr. Gen Kwanguron bayan da mutane suka damƙe shi a gidan samar gayyar a ranar Juma'a. Bayanai sun nuna cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da daddare, inda Gen Kwanguron ɗan shekara 47 ya kutsa gidan su Ummita unguwar Kabuga cikin ƙaramar hukumar Gwale. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ci gaba da gudanar da bincike, inda ta mai da batun zuwa babban sahin bincike na manyan laifuka a ɓangaren kisan kai. Mahaifiyar Ummita, Hajiya Lami Sani Buhari, ta ce mutumin da ake zargi da kashe 'yarta ya shigo zuwa gidansu yana neman ganin Ummita, amma ba ta son fitowa. Ta ce a ranar da lamarin ya faru, dan canan da ake zargi ya sake zuwa gidan da daddare, inda ya ta buga musu ƙofa, abin da ya tilasta mahaifiyar buɗe musu ƙofa don jin abin da yake tafa da shi. Uwar ta ce Mr. Gen ya bangaje ta, ya kutsa kai cikin ɗakin Ummita, kuma da ganin ta sai ya zare wuƙa ya dinga caka mata. Wani rahoton ma da wanda ya danganci kisan kai da gangan game da Alhassan Doguwa kan zargi kisan kai. Rahoton ya fara da cewa ba da gangan ba ne jinkirin shari'a Alhassan Doguwa kan zargin kisan kai. Gwamnatin Kano. Gwamnatin jihar Kano ta mayar da martani kan zargin wasu 'yan fafutuka ke yi cewa ta ki gurfanar da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai a gaban kotu. 'Yan sandan sun kama Alhassan Doguwa ne a ƙarshen watan Fabrairu, inda suka kai shi kotun majistar bisa zargin harbin wasu mutum biyu, kwana ɗaya bayan zaɓen shugaban ƙasa a mazaɓarsa ta Doguwa Tudun Wada. Sun kuma tuhumi ɗan majalisar wakilan da kashe mutum uku da raunata wasu takwas a ƙaramar hukumar Doguwa a lokacin da ake karɓar sakamakon zaɓe. Kotun dai ta ba da umarnin a ci gaba da tsare wanda ake zargi a gidan yari kafin a fara shari'a gadan-gadan. Amma an ga shugaban masu rinjayen a cikin wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumuntar zamani kafin 'yan sanda su kama shi, yana musanta zarge-zargen haddasa tashin hankali a lokacin zaɓe. Sai dai kwana ɗaya kafin mayar da shi kotun majistare, sai wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta bayar da belin ɗan siyasa a ranar 6 ga watan Maris. Tun daga lokacin da ba a sake jin batun komawa don ci gaba da shari'ar ba. Lamarin da ya sa ɓangarori da dama sun fara zargin ko hukumomi a Kano na ƙoƙarin danna maganar hata buruwa. To amma martanin da ta bayar a ranar Laraba, ma'aikatan shari'a a Kano ta ce ba da gangan take kashe kotu ba. Sai dai Musa Abdullahi Lawan, kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya ce 'yan ƙungiyoyin ba su fahimci inda aka dosa ba ne game da zargin da ake wa Alhassan Doguwa ba.
Ba. Abin da yasa suke ganin kamar wannan yake ƙoƙarin yin kafar ungulu, zargin da kuma ba shi da tushe balle makama a cewarsa. Ina aka kwana game da binciken 'yan sanda? An tuntuɓi da 'yan sanda jihar Kano ko don jin inda aka kwana game da binciken da suka ce suna faɗaɗa kan zarge-zargen da ake wa ɗan siyasar. Sai dai babu wani ƙwaƙwaran bayani da suka yi har zuwa yanzu. Amma kwanan baya an jiyo babban sifetan 'yan sandan Najeriya yana umartar kwamishinonin na jihohi su gaggauta kammala bincike kan laifukan zaɓen da aka samu don miƙa takardun bayanai ga hukumar zaɓe da nufin gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu nan take. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar 6 ga watan Maris ta ce 'yan sanda sun kama mutum 203 kan laifuka masu alaƙa da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, baya ga bindigogi guda 18 a zaɓen na 25 ga watan Fabrairu. A cewar ta, jinkirin da aka samu wajen ci gaba da shari'ar wani al'amari ne na ƙoƙarin bin tsari don tabbatar da adalci ga kowane ɓangare. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Abdullahi Lawan ya ce tun lokacin da aka fara gabatar masa Alhassan Doguwa suka lura cewa akwai kurakurai, don kuwa akwai wasu batutuwa da ba a shigar da su a cikin takardun da suka shafi zarge-zargen da ake wa ɗan siyasar ba, ji shi. A cewar kwamishinan, hakan zai iya kawo cikas a shari'ar. Sanarwar dai bata yi ƙarin bayani ba game da ko suwa waɗannan mutanen ko 'yan siyasar da suka kawo bisa zargin da aikata laifukan zaɓen ba. Ita dai hukumar zaɓen a Najeriya ta ce ta yi maraba da matakin da 'yan sandan na kammala bincike tare da damƙa mata takardun bayanan mutanen. Ta ce tana zuba ido don karɓar takardun, kuma cikin hanzarta za ta kafa wani kwamiti na ayarin ƙwararru a fannin shari'a don bin kadin zarge-zargen da ake wa mutanen da gaske. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hular jihar Kano ne tun da farko suka ce mutane da dama, ciki har da waɗanda rikicin na Tudun Wada lokacin zaɓen ya ritsa da su, suna ƙorafin cewa yanzu gwamnati ta ƙi mayar da wanda ake zargi a gaban kotu. Ibrahim Waiya, shugaban gamayyar, ya ce jikin mutane da abin ya ritsa da su ya fara yin sanyi saboda ganin take-taken ba za a yi musu adalci ba. Zaben cike gurbi a Doguwa Tudun Wada. Tashe-tashen hankula da suka faru a lokacin zaɓen ɗan majalisar tarayya na mazaɓar da Alhassan Doguwa ke wakilta sun sanya INEC ta ayyana zaɓen Doguwa da Tudun Wada a matsayin wanda bai kammala ba. Da yake sanar da wannan mataki a ranar Laraba 8 ga watan Maris, jami'in tattara sakamakon zaɓe Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai ya ce tun farko ya yi shelar cewa ɗan tarayya na jam'iyyar APC ya lashe zaɓen ne cikin tursasawa. Ya ce an soke zaɓen ne a tahohi 13 masu yawan mutane da suka kaɗa ƙuri'u 6,917 a mazaɓar Doguwa ta Tudun Wada. Sai dai daga bisani, bayan bita, hukumar zaɓe ta tabbatar cewa 'yan ƙuri'un da aka soke sun zarta tazarar da ake tsakanin manyan 'yan takarar biyu a zaɓen. A ranar Asabar 15 ga watan Afrilu za a kammala zaɓen. A ranar Asabar 15 ga watan Afrilu ne za a kammala zaɓen, inda yanzu shugaban masu rinjayen da yake gaba yana da ƙuri'u 39,732 a ɗan takarar da ke rufa masa baya na jam'iyyar NNPP da ƙuri'a 34,718.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alkawari na sanar da ku game da bincike da muke gudanarwa akan zargi na kisan kai da ya faru a Unguwa Uku, a cikin ikon Allah mun dai kammala bincike. Idan za ku iya tunawa, ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 akwai ƙorafi da aka samu na kisan kai a Unguwa Uku, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni aka kama wata matar aure mai suna Hafsat Sirajo, 'yar kimanin shekaru 24, wanda aka kama ta da zargin kisan kan wani matashi mai suna Nafi'u Hafiz, ɗan kimanin shekaru 38, bayan rikici ya haɗa su a cikin gida. Binciken 'yan sanda a wannan lokaci ya kai ga kama mutane guda biyu. Akwai mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi, ɗan kimanin shekaru 38, da kuma wani mai suna Malam Adamu, ɗan kimanin shekaru 65, wanda aka kama su wato da zargin yunƙurin ɓoye shi wannan laifi da aka aikata na kisan kai, sannan kuma da ba wa jami'an tsaro bayanai na ƙarya akan musabbabin wato wannan mutuwa. A yau ɗin nan 27 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 an gurfanar da Hafsat Sirajo da laifuka guda biyu. Na ɗaya akwai yunƙurin kashe kanta da ta yi, na biyu kuma akwai zargi na kisan kai da ta yi, wanda kuma dama idan mutum ya yi irin wannan hukuncinsa kisa ne. Haka zalika mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi da Malam Adamu an gurfanar da su da laifukan haɗin baki da kuma ɓoye abu na gaskiya da ya faru, sannan kuma ba da bayanan ƙarya. Gaba ɗayansu duka sun amsa waɗannan laifuka da ake tuhumarsu da su, kuma an gurfanar da su A gaban kotu mai lamba 37 Magistrate da ke 'Yan Kaba a nan Kano domin a musu hukunci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel.
To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan waɗannan rahotanni guda uku da suka faru na aikata laifin kisan kai a yunƙurin cimma wata manufa. Mun gode da sauraron wannan shiri, idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.